Masu kallon mu da sauraron mu a gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya. Shirin Idon Mikiya, kamar da kuka sani, shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labarun da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Yau a zauren namu muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, sai Ibrahim Dasuki na Kande, tsohon ministan watsa labarai a Najeriya kuma yanzu shugaban gidan talabijin da rediyo na Unity da ke Jos, sai Shu'aibu Mungadi, ma'aikaci a nan gidan talabijin da Farin Wata. A jerin abubuwan da za mu duba a Taskata Idon Mikiya a yau, hadda matsalolin tsaro da ke ci gaba da kunno kai a sassa daban-daban na arewa maso yammacin Najeriya, a yankunan Neja, Kaduna, Zamfara da Katsina. Ana ci gaba da ɗauke ba daɗi tsakanin mahukunta da 'yan ta'adda da suka hana al'umma zaman lafiya a waɗannan yankunan. Anya umarnin da shugaba Muhammadu Buhari ya ba da cewa an haramta haƙar ma'adinai a yankin Zamfara da waɗansu sassa daban-daban na arewa maso yammacin Najeriya domin yaƙi da ta'addanci da 'yan ta'addan da ke sata mutane domin karɓar kuɗin fansa yana tasiri kuwa? Almajirai a jihar Kaduna an sallame su, kuma tuni waɗansu ƙwararru suke ba da shawara cewa sallama a Kaduna ba tare da an ɗauki mataki na bai ɗaya a waɗansu sassa na Najeriya ba, ba lalle ne ya yi tasirin da mahukuntan Kaduna da watakila wasu shugabannin arewacin Najeriya suke fatar su ga ya faru a magance matsalar almajiranci da yake ci gaba da kawo kace na ce a cikin al'ummar Najeriya. Akwai alamar takaddama tsakanin ƙungiyar kwadago ta Najeriya NLC da kuma mahukuntan Najeriya, musamman 'yan majalisar ƙasa da ke shirye-shiryen tsara wasu dokoki da za su shafi maganar mafi ƙanƙancin albashin da za a riƙa biyan ma'aikata a Najeriya. Shin ƙungiyar kwadago na da hujja a idon 'yan Najeriya kuwa ta riƙa ta da ƙayar baya a wannan lokaci? Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a Taskata Idon Mikiya. Mu gadi mu shiga maganar tsaron nan, inda Zamfara da Kaduna da Neja da Katsina da waɗansu jihohi a arewacin Najeriya suna ci gaba da ɗanɗana kuɗa su akan matsalar tsaro, kuma gwamnatin tarayyar Najeriya da hafsoshin tsaro na ƙasar sababbi da aka baiwa wannan jagorancin yaƙi da ta'addanci kowane lokaci suna ci gaba da ƙarfafa gwiwar 'yan Najeriya cewa wannan matsala dai an shawo kanta kuma ana tunkarar ta kamar yadda ya kamata, amma ba a gani ba a kafin yanzu ko?
To Faruku, duk wanda ya ce an shawo kan matsalar tsaro a Najeriya, a arewacin Najeriya, musamman arewa maso yamma, to gaskiya bai faɗa ma 'yan Najeriya gaskiya ba, kuma ana iya ma kiransa mayaudari, ba a yi laifi ba. Domin duk wanda yake mazaunin gabascin Sokoto, local government ɗin Gwaranyo, Sabon Birni da Isa, ba za ka gaya masa cewa an shawo kan tsaro ba. Duk wanda yake yankin wato Maradun, Maru da Anka a jihar Zamfara, da ma kusan wato local government 10 daga cikin local government 14 na jihar Zamfara suna cikin matsanancin hali na ta'addanci. Jihar Neja, kowa ya ga halin da wato jihar Neja take ciki, musamman gabascin jihar nan da yammacinta. Yanzu ma har wannan matsalar tsaron ta kai New Bussa, inda ke da surkukin daji wajen Kainji. Yanzu 'yan ta'addan nan sun mamaye kuma suna ci gaba da cin zarafin al'umma. Jihar Kebbi, yankin Zuru, shi ma yana cikin wannan fitinar. Jihohi da dama na arewa maso yamma musamman suna cikin wannan tashin hankali dare da rana. Kar kai magana jihar Kaduna, ɓangaren Birnin Gwari, an san cewa mutane suna wato cikin halin alaƙaƙai. Faruku, babban matsalar da ke faruwa a waɗannan jihohi shine da gwamnatin tarayya Da gwamnatocin jihohi sun kasa ɗaukan matakai na bai ɗaya waɗanda za su kawo ƙarshen wannan lamarin. Ko da an zauna a zaman wato irin ƙungiyar nan ta gwamnoni na wannan yankin da dattijawan wannan yankin da sauran masu ruwa da tsaki, an ɗauki an yi shawarwari akan yadda za a fuskanci wannan, da an tashi sai kaga zaman kuma ya koma kamar zaman wato matafiya a tasha, kowa da inda ya sa gabansa. A daidai lokacin da gwamnatin tarayya take cewa wato ba za ta tattauna da su 'yan ta'adda ba, sauran gwamnatocin jihohin sai suka kasu uku. Akwai a gonan Zamfara wanda shi ya tsaya, kowa ya faɗi matsayinsa cewa shi fa tattaunawa yake, ban magana yake, sulhu yake. Akwai sauran gwamnatoci, musamman irin gwamnan Kaduna wanda ya fito shi ma fili ya faɗi matsayinsa cewa ba zancen tattaunawa. Mun ji shi ma gwamnan Neja yanzu ya ce ba tattaunawa. Gwamnan jihar Kebbi ya yi gum, bai faɗi zai tattauna ba, bai faɗi ba zai tattauna ba. Gwamnan jihar Katsina ya ce ba tattaunawa. Gwamnan jihar Sokoto shi ma ya yi gum, ba a san inda ya nufa da nashi abin nan matakai na tsaro ba. To idan ba a ɗau mataki guda ba, an san yana da matsala, yadda zai wahala ƙwarai a ce an samu sakamako iri ɗaya. Na tattauna da gwamnan jihar Zamfara, na ce masa me yasa 'yan uwanka sun ɗauki mataki na sulhu na cewa a nuna ƙarfi, kai ka ɗauki mataki na sulhu, me yasa bayan kowa ana ta suka sulhu kuma ana cewa jihar Zamfara kai kana sulhu amma kuma ana ci gaba da ta'addanci? Ya ce to wato shekara 6 ne ana wannan yaƙin da 'yan ta'adda kuma ana nuna musu ƙarfi, amma nuna ƙarfin bai yiwu ba. Kuma kowa ya san gwamna bai da soja, bai da 'yan sanda, gwamna bai da ƙarfin bindiga da zai sa mai nuna 'yan sanda ya nuna ƙarfin nan. Gwamnatin tarayya da ke da ƙarfin da za ta nuna ma 'yan ta'addan nan shekara 6 tana yaƙi da su sun an kasa, kuma an ci gaba da satan mutane, an ci gaba da ta'addancin nan. Ashe ko shi gwamna tunda bai da ƙarfin nan kuma masu nuna ƙarfin nan sun kasa, to ba abin da ya rage gare shi aikin hankali irin ya duka mawada don ya tashi da girmansa. Saboda haka ne yasa yake tattaunawa da su. Na tambaye shi menene to tasirin tattaunawar tunda ana ta'addanci a jihar Zamfara. Ya ce to ai tunda ba ƙungiyar ta'addancin nan ba ƙungiya guda ba ce wadda ke cewa suna da shugabancin da zaka tunkara su ɗauki mataki na bai ɗaya. In ka gama sulhu da waɗannan, waɗannan za su hamɓare. Saboda haka ya ce da 'yan makarantar Kankara da 'yan makarantar Kagara da 'yan makarantar Jangebe duk sulhu yasa suka dawo, don da an nuna ƙarfi da lalle ba da za a yi yaran nan su dawo gida lafiya lau. Waɗannan da aka yi sulhu da su jihar Zamfara su aka yi amfani da su suka yi magana da 'yan uwansu, aka sako na Kankara, aka sako na Jangebe, aka sako na Kagara. Saboda haka shi a gurinsa sulhu ya amfani. Kuma ko ranar da muke magana an sako wato mutanen da aka kama su 10, kuma ɗan gidan Buharin daji shi ma ya zo ya tuba, ya ba da bindiga 31, ya kawo mutum 50 da wani abu wanda su ma suka tuba. To in ka duba za ka ga cewa gwamnatin jihar Zamfara tana ɗan samun nasara ƙwarai ta wannan sulhu. Don haka yana da wahala gwamna ya daina, don ya ce shi in yau ya ga ƙarfin gwamnatin tarayya, sojoji da 'yan sanda sun nuna ƙarfi kuma ƙarfin ya yi tasiri, to zai daina sulhu. Amma matsawar bai ga gwamnatin tarayya na samun nasara ba, to shi ba zai daina sulhu ba.
Ibrahim Dasuki, yanzu an kawo sababbin hafsoshin tsaro kuma an ƙara kawo makamai, kuma shugaba Buhari ya ce a ƙara yawan jami'an sojoji domin su mai da hankali a Zamfara, saboda ga dukkan alamu hedikwatan ɓarnan a Zamfara ne shine take ci gaba da bunƙasa matsalolin tsaro da ke faruwa a waɗansu yankuna na arewa maso yammacin Najeriya, domin ana da bayanai da ke nuna cewa waɗanda aka yi sulhu da su a Zamfara suna koma waɗansu yankuna su je can su tafka ta'annaki kamar yadda suka saba yi a Zamfaran nan. Idan tabbas gwamnati tana da kayan aikin nan kuma an tura waɗannan jami'an tsaron, kuma bisa ga matakan da gwamnati ta fara ɗauka na hana jiragen sama ya shawagi a wannan yankin, inda nan ne ake ganin cewa suna amfani da wannan damar ana zargin kai makamai ko ɗaukan ma'adinai ko zinari da sauransu, wanda yake baiwa 'yan ta'adda damar cin karensu ba babbaka, tunda ana zargin kamar ana daidaitawa tsakaninsu da masu haƙan ma'adinan nan. Waɗannan matakai da gwamnati ta fara ɗauka, za a iya cewa ta tunkari Shirin amfani da bindiga kuma ta yi nasara a kan 'yan ta'addan nan da suka hana al'ummar zama lafiya shekaru 6 da suka gabata?
A ina, ai yawanci wato abubuwan da suke ba da mamaki ga wayannan matakai wanda shi shugaban kasa ko kuma gwamnatin tarayya take ɗauka shine akan yi firci wanda kuma ba a iya aiwatar da shi ko a tabbatar da cewa an aiwatar da shi. So da yawa shi za ka ga gwamnati ta ba da furicin cewa a yi kaza, a yi kaza, mu ba a aiwatarwa. Idan muka yi la'akari ga misali da lokacin da shugaban kasa ya ce a 'yan sanda a ɗauki 'yan sanda 10,000, yau an kusa shekara 3 kenan, har yanzu saboda wasu matsaloli da yawa da suka shafi a shi shugaban 'yan sanda baki da wato inspector general da kuma 'yan majalisa ga misali. So duk yawancin abubuwan da ake faɗan cewa za a yanzu kanta gwamnati ta ba da har wa'adi aka bayar na cewa su kansu 'yan wayannan ta'addan da suke yankin Zamfara da su ajiye makamansu su zo su miƙa kai ko kuma za a farga musu. An ce kuma za a kawo sojoji har guda 6,000 a wannan yankin Zamfaran domin fatan mu kawai shine mu ga cewa an idda wannan nufin da aka ce za a yi domin a kawo ƙarshen wayannan abubuwan.
Amma abin tambaya shine, mutane da yanzu sun fara mai da hankali akan matsayin da gwamnati ta ɗauka na hana haƙan ma'adinai ɗin nan. Domin kaga 'yan ta'addan nan ba su zuwa suna kai hari wurin masu haƙan ma'adinai. Kuma ba mu je suna zuwa suna sace su domin su nemi kuɗi ba, kuma suke da kuɗaɗe, kuɗaɗe kuma na mafitar hankali. Ashe ko gwamnatin tarayya na da hujja ta ce ta hana haƙar ma'adinan nan domin ta yaƙi ta'addanci. Kana ganin wannan matakin idan aka aiwatar da shi zai karya lagon abubuwan da ke faruwa? Kuma wata magana da muka ji ta baya nan shine sojojin Najeriya da 'yan sanda suke ba masu haƙan ma'adinan nan kariya ta tsaro. Za a gansu duk inda suke harkar nan ta haƙan ma'adinai, sojoji da 'yan sanda suna ba su kariya. Shin wannan bai nuna cewa gwamnatin in ba wannan mataki ta ɗauka ta tabbatar da an hana jami'an tsaro kare masu haƙan ma'adinai, kuma an kai musu farmaki an kakkama masu ci gaba da yi duk da umarnin da gwamnati ta ba da, maganar nan ba za ta ƙare ba?
To ai abubuwan da za ka lura da shi shine su ainihin a manyan masu lasisin haƙan ma'adinan ba su ake karewa ba, ba a ma san su ba, duk da cewa gwamnati tana da list ɗin waɗanda ake ba wa lasisin. Duk yawancin yadda ake haƙan ma'adinan, masu haƙan ma'adinan yawancin yara ne, yara ake amfani da su, kuma yaran nan su kansu 'yan ta'addan su ma suna cikinsu, kuma suna karɓan kaman zan ce diya ne ko kuma kuɗin fansa zan ce a wajen karɓan wannan. So mafi yawa za ka ga yara ne wanda suke ta haƙan ma'adinan su suka fi yawa, sannan kuma da yake suna da yawa suke fito da wannan shi ma'adinan da ake samu a cikin wajen suke bayarwa da sauransu. Wannan yakan kawo cikas wajen kama a ainihin wayanda suke da so. Abu ɗaya da gwamnati za ta yi shine ta kori ga baki ɗaya wayanda suke haƙan wayannan ma'adinan, saboda idan aka samu aka karya lagon wayanda suke samun arziki a cikin wayannan abubuwan, to mai yiwuwa za a kawo ƙarshen wayannan ta'addanci.
Malam Nasiru, ba da jimawa nan ba ne muka ji labarin cewa kwamitin koli na sha'anin tsaro ya yi wata ganawa wanda zai haɗa duk masu faɗa a kan sha'anin tsaro domin fara aiwatar da manufofin gwamnati da kuma duba tsare-tsaren da aka tsara da yadda za a aiwatar da su a waɗannan yankunan da gwamnatin ta tsara. Idan gwamnati na da makamai ta ƙara samun su kamar yadda ake bayyanawa da kuma irin nasarorin da ake ganin sojoji suna samu aƙalla a arewa maso gabas inda ake ga suna samun makamai fiye da yadda ake samun su a da. Amma in ana samun nasara arewa maso gabas, matsala kamar a yankin Sabon Birni na jihar Sokoto, ana ganin cewa sojojin ma sun yi kaɗan kuma ba su ma da makamai na zamani irin wanda za su iya tunkarar 'yan ta'addan da suka hana al'umma na ƙananan hukumomi kusan guda 6 zuwa 9 a wannan yankin zaman lafiya. Ya za a yi gwamnati ta ƙarfafa zuciyar 'yan ƙasa Idan ba a zahiri ne aka ga ko ina makaman nan sun isa, kuma hafsoshin sojojin da sauran jami'an tsaro na 'yan sanda sun isa domin samar da tsaro ga al'ummar da hitinan nan ta dama.
Wato Umaru, abin da zai tayarwa da mutane hankali shine ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙididdigar da ta yi ta nuna Najeriya ita ce ma hedikwatar satar mutane a duk duniya, kuma wadda take ta biyu tana nesa da ita ma, wato ƙasar Lebanon, sai Belgium, sai Luxembourg. To kaga wannan, in mutum ya karanta wannan littafin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar na cewa ga jadawalin wannan abin, ya nuna mana cewa akwai jan aiki a gaban gwamnati. Akwai buƙatar abubuwan nan da ka zayyana, samo makamai da kuma samo yau a ƙara yawan sojoji da 'yan sanda a wannan wurare da ake irin wannan ta'addanci.
Amma Malam Nasiru, na ji wani ƙwararre akan sha'anin tsaro shi na cewa yanzu ba yawan sojoji ne wai Najeriya ke buƙata ba, yawan kayan aiki na zamani, domin soja ɗaya zai iya aikin soja 1000 idan shina da na'urori na zamani wanda ake amfani da su gurin yaƙi da irin wannan ta'addanci. Ba wai sai an yi gaba da gaba da 'yan ta'adda ba. Tsarin zamani ya ana iya a gansu kuma su kaɗai a kai musu hari daidai inda suke a daidai wannan lokaci. Ba ga watakila irin wannan shirin ne gwamnati take da shi da ba lalle ne sai an ga yawan soji sun je a zahiri kafin a yi nasarar bankaɗo su ba.
To irin wannan tsarin yakan ɗan ɗau lokaci. Kaga na farko, kamar yadda nake ta faɗa, shine kamun kai amfani da irin waɗannan na'urorin sai kana da network mai ƙarfi. To kaga mu a nan idan yanar gizo mai ƙarfi, za ka ga mutane sun je suna layi a banki.
Wato yanar gizo mai ƙarfi.
Zan je ƙasashen Turai, ban taɓa ganin mutane uku ko huɗu a kan layi a wajen neman ATM su ɗau kuɗi ba. Nan ku sai ka ga mutum 30, 40 suna layi a kai. Saboda me? Saboda wannan yanar gizon ba ta da ƙarfi. To komai fa ya ta'allaka ne akan wannan yanar gizon. Saboda haka ba wai zuwa a jibgo kayan ba ne ma da farko, sai an gyara abubuwan da suke tafiyar da ita kanta yanar gizon, yadda in an kawo waɗannan na'urori za su iya yin aiki ba tare da sun tsaya ba. Wannan ƙarfin yanar gizo shi yasa ka ga Amurka da aka ɗauke musu ɗansu a Nijar aka yo cikin Najeriya da shi, ba a ɓata lokaci ba suka yi amfani da irin waɗannan na'urorin. Ba sojoji 1000 suka ɗauko suka turo su Nijar ko Najeriya a je a kamo wannan yaro ko kuma a ƙwato wannan yaro da aka sace ba. Saboda haka kamar yadda ka faɗa, kayan aiki suna da muhimmanci, kuma kayan aiki irin na zamani. A fatan da muke shine a cikin wannan ƙoƙari da Najeriya take, ko da yake mun ga shugaban ƙasa ya ƙaddamar da wani abu a irin wannan a ofishin shi mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro na kama laifuffuka na yanar gizo da hana abubuwa da kuma amfani da ita kanta yanar gizon wajen yaƙi da ta'addanci. To watakila za a iya samun nasara idan aka ba da ƙarfi ko ba a sa son zuciya kamar yadda aka yi a sauran abubuwa da ake batun ana da tsari iri-iri a ƙasar nan, amma abin da yake faruwa shine aiwatar da tsarin ne baya tafiya, wasu na sa son zuciya. To yanzu watakila tun da an dawo da abin a ƙarƙashin shi wannan mai baiwa shugaban ƙasa shawara, kuma an ce zakakurin mutum ne, watakila idan ya aikin da ya kamata to watakila za a fara warware wannan matsala.
Mun gaji kawo sababbin hafsoshin tsaro da maye gurbin su da aka yi da wa'yancan wa'yanda aka daɗe aka matsa gwamnati ta sallama domin rashin gamsuwa da 'yan ƙasa da ɗaya suka nuna game da ayyukansu. Kana ganin zai yi tasiri idan ka dubi irin matakan da yanzu aka fara ɗauka da kuma irin tuntuɓa da suke wa mutane da ƙoƙarin jawo al'umma wurin shiga wannan yaƙin da su, kana ganin za a samu bambanci wurin fuskantar wannan ƙalubale?
To ya dogara, duk wani bambanci da tasirin da za su yi, Faruku, ya dogara ga wasu abubuwa masu muhimmanci. Na farko, tasirinsu ya dogara ga natsuwar da za su yi su koyi darasi ga abubuwan da suka faru a can baya. Me waɗanda suka gabace su suka yi suka samu matsaloli suka kasa cin nasara, da me da me suka yi kuma suka samu ƙwarya-ƙwaryar nasarar da suka samu. Abu na biyu kuma, zai yi tasiri idan suka yaƙi cin hanci daga cikin su kansu kansu wa kansu. Zai yi tasiri idan Za su jajirce duk wanda, tunda ba su za su je su yaƙin nan ba, dole ne duk kwamandodin yaƙi wanda aka ba aka sami kasawa daga wajensa a yi sauri a hukunta shi, a jaye shi, a daina alfarma cikin harkar yaƙi.
Kuma kamar wannan na ga an fara tun da satin da ya gabata, an ce an yi canje-canje, an yi garan bawul na kwamandojin da suka yi yaƙin nan a baya. Ai wannan alama ce na cewar an lura waɗansu waɗannan kwamandojin ana zargin wasu yi wandaƙa gwargwadon ko irin wadda ake zargin waɗanda suka gabace su suka yi na yin abin da suka so da dukiyoyin al'umma, musamman domin ba a hana sojojin nan ba da kwangilolin kayan yaƙi da kuma sarrafa kuɗin yaƙi da suka ga dama ba tare da an sa ido akan yadda ake kashe kuɗin kayan abincin da ake ba sojoji, allowance allowance nasu, magana kiwon lafiyar su da dai sauransu.
Wato ai akwai wani abu, wani ɓangare na sojoji da ake cewa military intelligence. Daga cikin bayanai na sirri da suke tarawa, ya za zama wajibi a sa ido ga duk wani kwamandan yaƙi wanda aka ɗora ma alhakin dukiyar mutane da walwalar sojoji da samar da wasu abubuwa, a ga me yan mallaka. Saboda gaskiya mallakar dukiyar da ta wuce hankali ga kwamandodin soja da jami'an tsaro abin damuwa ce a Najeriya. Tasirin waɗannan kwamandodi shi zai yi idan aka daina samun sa baki da kankajeli da abin nan da karambani da ake masu daga waje, daga cikin bila, daga 'yan majalisa da wasu manyan ƙasa. Wato zai yi tasiri idan su ma kansu suka haɗe kwaɗayensu, suka mai da hankali wajen kafa tarihi, kafa tarihi na yi aiwatar da abin da ya gagari waɗansu a can baya su aiwatar. Na ji kayan maganar matakai da aka ɗauka waɗanda suka haɗa da hana wato jirga-jirgar jiragen sama masu tashin angulu a jihar Zamfara da kuma hana aikata wato haƙo ma'adanai a wannan ɓangare. Ina son jama'a su sani akwai zarge-zargen cewa waɗannan ma'adanan da ake haƙowa a jihar Zamfara fa akwai waɗansu manya-manyan mutane, tun daga gwamnoni da tsahin gwamnoni da ministoci da tsahin ministoci da janar-janar na soja, akwai manya-manyan ma'aikatan gwamnati daga cikin gwamnatin nan mai ci da sauransu waɗanda ke da hannu, kuma su ne ke karɓar lasisin wannan haƙan ma'adanai da ake yi. Idan da gaske ne Buhari yake yana son a daina haƙon zinare a jihar Zamfara, duk wanda an ka ba lasin na haƙon zinare a soke lasin ɗin nan, ko kuma a ce an yi abin da Turawa ke ce ma suspension, wato a dakatar da shi daga aiki. Sa'an nan abu na biyu, wato
Amma mun ga an riga an dakatar, domin umarnin da shugaba ƙasa ya ba da shine an hana zirga-zirgar jirage a wannan yankin, kuma an hana haƙan ma'adinai.
Da baki.
Eh to, amma dai kana jin ba a daina ba?
Ba a daina ba. Duk abin da ake yi na haƙon ma'adanai a jihar Zamfara ba wanda aka daina, ana nan ana yi. Kuma in ƙarya ne, a je jihar Zamfara, a je yankunan da ake haƙon ma'adanan nan, za a ga ana yi. Idan gwamnati da gaske take yi, ta sa ma'aikatan tsaro su je su dakatar da su kuma su kore su daga wurin nan. Dole kuma gwamnati ta soke lasisin ɗinsu gaba ɗaya. Sa'an nan idan gwamnati da gaske take, duk wani ma'aikacin tsaro, domin abin ban tsoro Faruku, duk zaka ga ƙauyuka da garuruwa a wannan jiha ba su samu isasshen ma'aikata masu tsare su ba, amma masu haƙon zinare suna da 'yan sanda da makamai, manya-manyan makamai waɗanda ke kula da lahiyarsu. In gwamnati da gaske ta kai, waɗannan masu haƙon dinarin nan ba suke da 'yan sandan nan ba, suke da ma'aikatan tsaron nan ba. A jaye ma'aikatan tsaro, IG da kwamandodin soja, duk wanda suka san ba da su aka wannan ba da kala ba, to su jaye ma'aikatan tsaro da ke ciki, kuma a kori duk wanda ke cikin wannan daji, kuma a shiga dajin nan a yi abin da ya kamata, a yi farauta, ba a rinka tsayawa sojoji su yi camp, su yi zaune wuri guda, sai sun ji an yi barna sannan su tunkari gari ba. Farauta ya kamata a yi inda gaske ake yi.
Da su ina kan wannan magana ta haƙan ma'adinai wanda gwamnati ta haramta, ba wannan karo ba, shekaru 2 da suka wuce gwamnati ta taɓa ba da irin wannan haramcin. Don haka ashe akwai hujja a yadda da bayan da mun gaji cewa ai ba a daina ba kenan. To idan ba a daina ba, menene gwamnati ya kamata ta yi ta tabbatar wa 'yan ƙasa cewa umarni idan aka ba da ana aiwatarwa, kuma 'yan ƙasa sun fara gamsuwa da yarda cewa lallai haƙon ma'adanan nan shina da wani mu'amala da satan mutanen da ake da ta'addancin da ake ci gaba da yi a wannan yankin na Zamfara? Don haka ko da ba a soke lasins ba, Amma a dakatar har a gama da wannan yaƙin da gwamnati ta ɗora aniyar za ta yi. To amma a ce soja da 'yan sanda su ke ba da tsaro ga masu haƙan ma'adinan nan, a daidai lokacin da kuma ana kuka cewar jihar Zamfara ta kasa zaman lafiya, ana sace ɗalibai ɗaruruwa a lokacin da duk aka ga dama. Wannan ya nuna cewa lallai in gwamnati ba ta hiddo wa jama'a bayanai na tabbas cewa an hana abin da ta ce a hana ba, magana a yaƙi ta'addancin ba lallai ne shi tasiri ba ko?
A ba zai tasiri ba yaƙin, saboda idan ba an tabbatar da bin oda da doka ba, wato a samu discipline daga musamman 'yan sanda. 'Yan sanda sun fi yawa a wajen wannan tsare-tsaren, musamman ma wato 'yan sanda da ake cewa mopol, su ne suka fi yawa, su ne suke ake biyan su suke kare a masu haƙan wayannan ma'adinai. Su sojoji kuma har yanzu daga ce Malam Nasiru yana magana su yi amfani da na'urori da sauransu. Har yanzu fa yaƙin da ake, duk da nasarar da ake gani suke ci, sukan yi gaba da gaba ne. So gwamnati dole ne ta fito da hanyoyi dabaru, su fito da na'urorin da za a amfani da su wajen yaƙi, a tabbatar da doka da oda, saboda wa'annan kuma 'yan sanda da suke kakkare masu wa'annan haka. Ai abin da za mu haɗa da shi shine in ba a tonan ma'adinan, su kansu 'yan ta'addan ba za su samu irin kuɗin da ake so za su samu su je su shigo da kayan yaƙin da suke yi ba. So in gwamnati ta ba da wannan oda aka ce ba a san a ga wani jirgi yana tashi yana sauka da sauransu, gwamnati ta san abin da take yi. Zuwa ake da wayannan jiraguna masu saukan angulu su ɗibe ma'adinan, saboda wa'anda ma aka ba wa lasisi ba sa son su biya harajin da ya kamata su miƙa wa gwamnati, sai su fita da shi. Fita da shi ɗin da ake faɗa zuwa ƙasar waje, da ka keta hazo na minti 10 za ka fita daga cikin Najeriya, daga wayannan yankin Zamfaran da ake fitar da wayannan ma'adinan. So shi sa in aka saka aka tabbatar da cewa an tsaye da shi ko an harbe wani jirgi guda ɗaya, ai ba wai jirage ba ne manya, akwai jirage ƙanana ƙanana na magona wanda kawai da ka tsallaka da shi a minti 5 ka fita daga ƙasar nan, za ka iya fita da wayannan ma'adinai.
Malam Nasiru, na lura cewa lallai maganar ma'adinan nan a ya tada waɗansu hankali, domin da yawa masu faɗa a ji da ke cikin Najeriya, kuma ba 'yan arewa ba, har kudancin Najeriya suna da kamfanoni da ke haƙan ma'adinai a Zamfara. Kuma kamar da minista ya ce, babu haraji da ake biya na Najeriya kamar yadda ya kamata bisa ga doka. A ce gwamnati tana hasarar kuɗin shiga kuma tana hasarar jami'anta da ya kamata a ce suna kare al'umma, amma 'yan ta'adda su yi musu kwanton ɓauna a wurare daban-daban. Amma a yanzu me yasa kake ganin gwamnati tana ba da umarni an hana, an haramta haƙan ma'adinai, amma kuma a ce har yanzu ana ci gaba da yi, kuma jami'an tsaron Najeriya su ke ba da kariya ga waɗanda ke aikata wannan haramtaccen abin da gwamnati ta sa?
To Mungadi ya riga ya ba da wannan amsar inda ya ce hamshakan mutane ne, babu irin wanda babu, masu kaurin wuya su ne cikin wannan harka ta haƙan ma'adanai.
Kuma kana ganin sun fi ƙarfin gwamnati kenan?
A sun fi ƙarfin gwamnati, tunda gwamnatin ta nuna sun fi ƙarfin su. Kuma abin da ya kamata wa abin da mutane ba su sani ba ɗaya shine, kaga a wajen Niger Delta ai fetur ne, kuma fetur ɗin nan mutanen ƙasan nan ko ba kome akwai wani kashi 13 da ake bawa 'yan Niger Delta a kowane mai da aka ɗiba, kashi 13 na wannan kuɗin man can yake tafiya a sa, ko da aljihun mutane shiga, at least can ake kai waɗannan kuɗaɗen. To wannan abin shi ma fa abu ne da yake yana da dangantaka da irin wannan haƙo irin wannan abubuwan. Shi yasa kaga Zamfara tana cikin, ita ce jihar da tafi kowace talauci, kuma bai kamata ta yi talauci ba da ire-iren waɗannan kuɗaɗe da ake tonowa a ƙasarta. Kamata 'yan ƙasar Zamfara, jihar Zamfara, a samu wani abu da yake shiga aljihun gwamnatin, kuma su kansu mutane su gani a tukunyar girkinsu cewa ana haƙo ma'adanai masu daraja a ƙasarsu. To kaga ire-iren waɗannan abubuwan ya kamata yanzu gwamnati ta mai da hankali. Eh, ta hana, amma ta hana ya hannu, in ya hannu a zo a yi tsari, tsarin da za a riƙa samun kuɗin shiga na jihar, na ita gwamnatin tarayya da su kansu mutanen Zamfara. Za a kwatsa musu asibitoci da makarantu da wasu kayan rayuwa wanda zai zaunar da su a nan.
Kuma a gyara musu rayuwarsu kamar yadda rayuwar mutanen Niger Delta ta gyaru saboda man fetur da suke da shi.
Akwai wanda ake cewa akwai wata kasuwa ta musamman a Dubai inda gwal na Zamfara ya fi kowane gwal daraja da inganci a ƙasashen duniya. Kuma ana gan cewa akwai ta hanya da ake bi kai tsaye da an ɗibi ma'adinan nan na Zamfara can ake kai su. Shin inda gwamnati tana samun wani haraji daga waɗannan kayayyakin, kuma inda ana bi fitar da kayan a tsari na gwamnati, ba wai ana zuwa da ƙananan jirage ana ɗauka kayan nan kacokan ana tsallake makwabtan ƙasashe ana zuwa ana sarrafa ana kai Dubai ba, ba ganin da watakila lalurar da ake ciki ba lallai ne ya zama na cewa an ba mutanen nan masu ta'addanci dama su ci gaba da ta'azzarar al'umma ba?
Wato Umaru, idan ana so abin nan fa sai an yi shi gaba ɗaya. Akwai kartigai waɗanda su ne suke bayan fage da suke iza ana wannan abubuwan. Su waɗannan mutanen da Mungadi ya lissafa, su janar-janar na soja, su wasu tsoffin ministoci da sababbin ministoci, kai mun afuwa minista, suna cikin duk waɗannan abubuwan da ake yi. To in kuwa suna ciki, idan gwamnati bata tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro ba, ya kamata a yi misali, a ba da misali da wasu daga cikinsu, a kama su, a ɗau wani hukunci a kansu idan gwamnati da gaske take yi, tunda an san su, mutane da yawa sun san ko suwaye, ana ta faɗa sunayensu. To amma wannan zargi ne, in har gwamnati za ta iya tabbatar da wannan, to ya kamata a kama su ko ɗaya ko biyunsu a yi musu hukunci. Idan aka yi haka, to za a dawo da abin daidai turba, a ci gaba da yin sayan da.
Amma kana ganin mamaye da Mungadi yake ba da shawara a yi, cewa a je yankunan nan da ake haƙar ma'adinan nan a kamo masu yi, a ruhe kamfanoni, a ruhe na'urori, kuma a tabbatar da cewa babu jami'an tsaron da ke ci gaba da sa ido ko su kare waɗannan abubuwan, zai sanya a ɗauki umarnin gwamnati da gaske ne domin ta mai da hankalinta gurin tunkara 'yan ta'addan nan da ake ganin su ma ke kare masu haƙo ma'adinan nan?
To ai wannan kashe maciji aka yi ba a sare kan ba. Matsawar waɗannan mutanen 'yan kartigan nan suna bayan fage, waɗannan ba 'ya'yan wasu ne, ba 'ya'yansu ba ne a wannan filin. Don an kwashe su an kulle su ba wani abu ba ne, gobe za su iya samu wasu. Kakkamance fa a cikin mutanen nan masu haƙe-haƙen nan har da 'yan China, har da 'yan Paraguay, da 'yan Burkina Faso, da wasu ƙasashe waɗanda suka shigo suna wannan abun. Don an kwashe su, waɗannan mutanen suna da kuwa da kumari da ƙarfin da za su iya zuwa su sake ɗauko wasu zo su ci gaba da musu wannan abun. Saboda haka tilas a bi a san ko suwaye, a kamo mutanen nan a hukunta su.
Shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu duba irin matakan da gwamnatocin jihohin da wannan matsala ta ta'addanci ta tunkara da suke ɗauka na rufe makarantu domin tabbatar da ba a ci gaba da sace 'ya'yan makaranta ba a daidai lokacin da mahukuntan tsaro ke ƙoƙarin tunkarar matsalar da ƙarfin tuwo. Sai a dakace mu.
Ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta.
In matasa, kada daɗin sharewar gizo, daɗin rawa ta ingiza mu, mu ƙona rumbu, a bar mu da garin toka, tsammanin burin sigar kudu ya sa mai fatali da alewar ɗinya. Matashi ɗan arewa, masu ruruta wannan wutar fitinar suna da ajanda da cewar sai ka yi bore ka samu buhun shinkafa. Tun kana ganin fasa rumbun gwamnati daidai ne, har ka tsinci kanka kana fasa rumbun attajirin yankin ku. Daga jami'in tsaro ya zo don ya maka shinge, sai kake kallon sa a matsayin abokin gabarka. Shekara sama da 10 ake kashe naka a arewa maso gabar, yamma maso gabar, a sati a karɓi kuɗin fansa a kashe. Ba a sai shinkafa da kaza an ce yi zanga-zanga ba, sai yanzu a ƙaryar banza ake so ka ƙona rumbun gado. So ake da kanka sai ka ƙona komai a yankinka, ka koma gwaguyar gwiwarka, sai ka ji ajandar raba ƙasa ta fito. Mu tsaye da wannan zanga-zanga da wannan ta'annati da kanmu. Arewa nan ita ce guntun gatarinmu, ya fi sari ka bamu.
Ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
To madalla, shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Mun gadi na ga an rufe makarantu a sassa daban-daban na arewa maso yamma, da su Kano ne da Sokoto da Neja da Katsina, yankunan da ke makwabtaka da dazukan da ake wannan barna.
Wanda ba cikin
Kana ganin wannan dabara ce mai kyau ko kuwa ana ƙoƙarin nuna cewa 'yan ta'adda kenan sun yi nasara akan hana ilimin Najeriya ma gudana?
Yanzu yanzu muka gama magana irin nuna ƙarfin gwamnati da tasirinsa. Da nuna ƙarfin gwamnatin tarayya ya yi tasiri, da ba zai kai a yi harkar ilimi karan tsaye irin haka ba. Da ba zai kai tsoron 'yan ta'addan jihar Zamfara da abin da ya faru a Zamfara da Katsina ya sa Kano, wadda bata ɗanɗana raɗaɗin wannan ta'addanci ba, ta rufe makarantun nan ta na ƙauye ba. Wato matsala ce, Faruku, babba, wadda gaskiyar lamari shine ta'addancin nan in ba a tashi tsaye aka yi shi ba, yanzu yadda aka tasan harkar kwaronan nan, da haka aka tasan harkar ta'addanci, da yanzu ya yi tasiri. Da mu ƙasashen waje da suke kawo gudunmuwar rigakafin corona, da sun kawo mana gudunmuwar rigakafin satan mutane da rigakafin ta'addanci da rigakafin 'yan bindiga da rigakafin wato cin hanci da rashawa da ake sace kuɗaɗen da ake tsaro da su da sauransu, duk yahi rigakafin da suke kawo yanzu na corona nan. Da an bar Najeriya ta je ta sauwo inda take iya sauwa. Amma sha'anin ta'addancin nan in ba magance shi an kai ba, ilimi ba zai samu ba a waɗannan jihohi, kasuwanci ba zai yiwu ba a waɗannan jihohi, walwala da mu'amala ba za ta yi ba a waɗannan jihohi.
Ibrahim, almajirai a jihar Kaduna sun kwashe saboda gwamnatin ta rufe, ta haramta magana almajiranci. Amma muna Katsina satin da ya gabata, mun ga irin turuwar da almajirai suke yi da ƙananan yara, abun da na da tashin hankali. Alama ce da ke nuna cewa waɗanda aka koro daga Kaduna ɗin ne aka haramta musu bara sun bazu zuwa waɗansu yankuna na Najeriya, ba ma watakila arewa ba kawai. Idan sauran gwamnatoci ba su bi jerin wannan matakin da gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauka ba, kana ganin matsalar almajiranci za a shawo kanta kenan a Najeriya?
To, da wahala idan ba su ɗauka ba, saboda wannan magana almajiranci kwanaki can an ɗauki matakai, kusan duka gwamnatocin arewa suka tattauna. Kamar ta'addancin nan ne, dole su gwamnonin sai sun zo gabaki ɗaya sun ɗau mataki guda ɗaya, tunda in ba haka ba kan kamar na ta'addanci ne, in an koro su daga nan su koma can, in an koro su daga nan su koma can. So dole sai an zo an ɗauka, amma sai sun ƙara amincewa cewa fa wayannan almajiran su ma fa 'yan ƙasan nan ne. Saboda haka dole a ɗauki matakan da zai tabbatar da cewa duk karatun da suke an yi shi baki ɗaya a lokaci guda, kuma an mai da su makarantu da suke inda iyayensu suke, domin ba wani amfanin yanzu ɗiban yara daga wannan waje a ce an kai su wani daji su koyi karatu sannan kuma su dawo da sauransu.
Man Nasiru, tun zamanin Sardauna ake ta gwagwarmayar magana hana wannan almajiranci, domin dukkan gwamnatocin na baya da na dauri da na yanzu duk an gamsu cewa ba addini ba ce, sana'ar aka mai da bara, kuma ba bai da matsayi a addinin Islama kamar da malamai da dama suke bayani. Amma neman ilimi kuma hanyoyi daban-daban ne wanda aka laƙawa maganar almajiranci. Tun da wannan shine burin cewa a samar da ilimi, idan kowane kamar yanzu da shi gwamnatin Kaduna ta sallami almajirai, in ta bar na 'yan jihar Kaduna amma ta tsugunar da su, ta yi musu makarantu, aka yi tsarin na kula da su kamar yadda ake kula da na zamanin nan, kana jin idan sauran jihohin suka yi haka zai ba da hujja da hurumin cewa bara da almajirancin da ake yi ba daidai ba ne, kuma ga hanyar da za a samar da ilimi in shine burin da yake sa ana bara ko kuma almajiranci?
To idan da bara ɗin nan musulunci ne, da ka ga yara da yawa a Saudi Arabia sun shiga cikin wannan barar. In ma ka ga ana bara a Saudi Arabia, mutanenmu ne nan da suka je suna yi. Sannan kafa irin waɗannan makarantun ai abu ne da ya kamata a yi, musamman ɓangaren da yake da musulmi. Idan ka ɗau ƙasar Indonesia alal misali, suna su model ɗin tsarin da suka yi shine na madarasa. Madarasa ɗin nan a nan yara za su je, ba bara suke ba, amma za su koyi harkar addinin musulunci, dukkan abubuwan da ka sani za a koya musu a madarasa. Kuma wannan bai hana su su samu na boko ba saboda yin sana'a kuma in sun girma. To kaga ire-iren wannan tsarin ya kamata a samo yadda za a yi a irin waɗannan wuraren da mutane suke so lalle lalle 'ya'yan su tashi da sani kan addinin musulunci. Akwai tsari irin wannan da ya kamata a ce an bi.
Mun gadi, a daidai lokacin da ake magana a riƙa tsari na bai ɗaya tsakanin gwamnatoci akan sha'anin tsaro ko sha'anin hana almajiranci da sauransu, na ga wata rigima ta kunno kai na 'yan ƙungiyar kwadago da majalisu, inda ake magana yin doka wadda za ta tabbatar da mafi kankancin albashi na ma'aikata. Akwai inda aka ta'allaka shi akan wani ƙudurin doka a Najeriya. Ko za a ƙara mana haske akan wannan rigimar da kuma abubuwan da za su iya biyo baya?
Wato dama akwai doka a majalisar tarayya wadda aka yi akan harkar albashi na ma'aikatan Najeriya. Ita wannan doka ita ce wani ɗan majalisa daga Kaduna ana kiran shi Garba Datti, wato ya kawo ƙudurin don a yi mata gyara, a yi mata kwaskwarima, a bar kowane gwamnatin jihohi wato su ƙirƙiro albashin ma'aikatansu daidai ƙarfinsu, domin ba zai yiwu a ce gwamnatin jihar Delta ko ta Rivers ko ta Lagos masu tattalin arziki mai ƙarfi a ce ta biya albashi iri ɗaya da gwamnatin Sokoto ko Kebbi waɗanda ke da raunin tattalin arziki ba. To irin waɗannan su ne wato shawarar da shi wannan ɗan majalisa ya kawo, wanda shi ya jawo su kuma ƙungiyar ƙwadago ta yoca cewa lallai ba ta yarda da wannan tsarin ba, sai dai a bashi can yadda yake, in aka yi ƙarancin albashi ya zama duk ya shafi kowa a Najeriya. To amma abin da masu duba ke duba, Faruku, shine ƙungiyar ƙwadagon nan ta Najeriya ita dai kam an shaide ta da cewa duk inda ka ji sun ce cas, to tabbas abin nan an taɓa haƙƙin ma'aikata wanda ya shafi albashi. Amma abin da aka san ƙungiyoyin ƙwadago na duniya na yi, duk wani tsari da gwamnati ta kawo wanda zai cutar da al'ummar ƙasa, ƙungiyar ƙwadago ita ta duniya ita ke kan gaba wajen tabbatar da cewa wannan tsarin bai sha ba. Amma Najeriya ana tsare-tsare da yawa waɗanda suke cutar da al'umma. Har yau ba mu ji ƙungiyar ƙwadago ta hito ta yi zanga-zanga akan sha'anin tsaron nan ba, don me aka satan mutane ba. Ga ma'aikata kuwa ana ganin duk da ma'aikata ba su sha ba a jihohin da ake satan mutane, amma babu ruwan ƙungiyar ƙwadago. Da su da ƙungiyar malaman jami'a an shaide su da cewa duk inda ka ji suna magana zanga-zanga, to an shafi abin da buƙata su ne, ba buƙatar 'yan ƙasa ba. A yi ƙarin kuɗin man fetur, ƙungiyar ƙwadago ko da ta fito in an ɗan ƙauyanta da manyan su sai ka ji shiru. A ƙarin haraji iri-iri a ƙasa ba ka jin suna magana. Ana gwamnati marar inganci, komi cin hancin da ake a jiha baka jin ƙungiyar ƙwadago ta hito ta ce gonan mu bai aiki mun yi zanga-zanga, gonan mu ya take haƙƙin talakawa mun yi zanga-zanga, sai dai a'a ba a ba mu albashi ba, ba a ba mu allowance ba. To wannan shi ya rage ma ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya kadari, saboda ba abin da ya dame ta ba abin da ya shafi 'yan ƙasa ba ne, abin da ya shafe ta ita kaɗai. Kuma dukkan yawan ƙungiyar ƙwadago Najeriya gaba ɗaya ba su yi kashi 1% na al'ummar Najeriya ba, amma dukiyar ƙasa kusan fiye da kashi 50% ƙungiyar ƙwadago ne. Duk chairman na local government ka tambaya kuɗin da ake baka ina kake da su, sai ce ya biya albashi da kashi 60 ko kashi 70, kuma ba su yi yawan kashi 1% ba. Kuma in ka je local government sai ka isko ta empty. Duk sakatariyar jiha ka je za ka isko ba a aikin komai. In ka tambi gwamna ce ma'aikata sun mai yawa, yana biyan kashi 70 ko kashi 60 na kuɗin da yake samu. Saboda haka wannan ba don al'ummar Najeriya suke yi ba, kuma wannan yaudara ce.
Da suke na kalli wannan maganar rigima da 'yan ma'aikatar kwadago, a da suna da goyon bayan al'umma, amma yanzu na kamar kyamatar abubuwan da suke yi ake yi, domin kamar da Mungadi ke cewa ba su ɗauko lalurar ƙasa ta zama tasu ba su kansu, sai dai abin da su kaɗai ya shafa. Wannan rigimar da suke yi da 'yan majalisa, alamsa masu ƙoƙarin tsara ƙudurin doka da sauransu, kan 'yan ƙasa za su goyi bayan ƙungiyar kwadago ne, ko kuwa majalisa za a goyi baya cewa lallai ta yi duk abin da za ta yi domin ta hana ƙungiyar kwadago yin abin da ta ga dama a sanar ta ga dama da sunan ma'aikata ba sunan 'yan Najeriya ba gaba ɗaya?
To su ƙungiyar kwadago, kamar yadda mun gada ya faɗa, maganan kuɗi ne kullum, maganan kuɗi, ba ruwansu da tsare-tsare da abubuwan da ake yi wanda ya keta ma haƙƙin al'umma. Ga misali, da su da ƙungiyar kwadago ma har da na malamai na makarantu. In ka duba ka ga cewa masu kansu ƙungiyar kwadagon malamai sun kusan shekara yanzu suna ta tawaye na cewa ba a biya su kaza ba ko an hana su Wasu ayyuka da zai bar su su yi aiki sau uku domin su yi. To su
Amma ba ganin kamar irin wannan matsalolin abun ne dole ya taso a haka, domin idan ba inganta tsarin ilimi ba da malaman jami'o'i alal misali suke nema, ai ɗaliban ma ana cutar da su, kuma shi ke sai ma a yi ta shiga irin wannan yajin aikin ko?
Eto, wannan na ƙungiyar kwadagon nan da ake yi, malamai ma da suke yi din ba suna ta magana ne akan inganta harkoki ta ilimi na yara ba, sun fi sa ƙarfinsu a wajen maganan kuɗin da za su samu a da sauransu. Idan ka duba ai kuɗaɗen da ake aika jihohi, kuɗaɗe ne da na jihar gabaki ɗaya, kowa da kowa. To ya za a yi mutane tsiraru da ba su fi abin nan su abin da ai su 'yan majalisa suke cewa shine kuɗaɗen nan, abin nan a maganan albashi da suke maganan mafi kaskanci a ƙasa ya zama 30,000 da sauransu. Abin da 'yan majalisa suke cewa mafi yawan jihohi sun kasa biya. Bayan sun kasa biya, ba abin da za a iya yi musu a kai. Saboda haka a bar abin nan a kan dokokin da suka ce kowace jiha ya kasance sun amince da nawa ne za su iya biya bisa ga kuɗaɗen da suke samu. Idan aka amince da wannan, shikenan jiha ta biya. Amma idan aka ce cewa gwamnatin tarayya ita za ta fito da dokokin da zai faɗi abin da za a iya biya, kuma wasu jihohin sun ki biya, kuma babu wani abubuwan da aka iya yi musu akai, to ya kamata abubuwan su koma kan jihohi, su su zauna su yi yarjejeniya da ƙungiyoyin don a san abin da za a iya biya.
Malam Nasiru, a ƙarshe na ga mafi yawan koken da ake yi shine ma'aikatan nan kamar kaskoki ne. Kaska na cewa suna zuƙar jini ne, amma ba wai ana gani a zahiri ayyukan da suke yi ba. In ma cin hanci rashawa da ake zargin ana yi a waɗansu sassa, ma'aikatan nan dai suna ciki. Maganar albashi da allowance allowance, kullum za ga cewa na ma'aikata ne ake cewa kashi kaso kaza na wani ma'aikata ne, kuma a zahiri sai ga aikin nan ba ma ma'aikatan ba a ga suna ayyukan nan ba, wasu ma ba su ma zuwa ofis, kamar tsarin aikin ya tsugune, ya gurgunce, bai da wata daraja, bai da kima, domin su kansu gwamnonin ba su buƙatar sa ma'aikatan su yi irin wannan ayyuka. Shin akwai wata tsari ko wani tsari da za a bi domin a tabbatar da ma'aikatan da ke aiki an ci more su, waɗanda ba sa yi ko da noma ne ko koyarwa, a je a horar da su su zama malamai, su je su riƙa koyarwa maimakon suna aikin gwamnati amma ba a maganin su a ofisoshi?
To kaga mun zo wannan gabar. Haka ake a Turai. Alal misali a Jamus yanzu kana cewa kusan kashi 60 cikin 100 na kasafin kuɗi idan gwamnati ta yi ana iba ne ana biyan albashin ma'aikata. Amma a Jamus ba haka ba ne, bai fi kashi 2 ba. Sauran kuɗin za a zuba su ne wajen yin ayyukan gina ƙasa. Duk da cewa fa sun gina ƙasar tasu, babu abin da ba su da shi a gine, ga dogayen gine-gine, ga jirgin ƙasa, ga jirgin sama, ga tashoshin komai, amma duk da haka kuɗaɗen da suke sakawa wajen wannan suna da yawa. Shi sa ƙasar mu koyaushe take baya. Kuma ka zo kan shi kansa wannan abin da ake targima a kai, ƙarancin albashi na ma'aikata. To idan ka ɗauka ƙasar Ghana, ƙarancin albashi, wato kullum ma'aikaci ya aiki wanda suke ƙarƙashin ƙasa ƙasa CD 11 ne, dala 2 da santi 6, wanda idan ka lissafa shi zai nuna ma sama da naira 500. Ka gane ko? To in wannan ne kuma ka zo sai ka ga abin da suke samu kenan a rana ɗaya, in aka yi wannan lissafin bai fi naira 900 ba ma'aikacin Ghana. Amma na Najeriya naira 1,000 ne, in dai aka ce 30,000 ne. Sannan idan ka tafi ƙasar Afirka ta Kudu, su ma kusan abin bai da yawa fiye da yadda namun yake, ko da yake nasu ya kai 4,000 a rana ɗaya, tunda suna samun kaman rand 20 a kowane awa. To idan muka ɗauko wannan za mu ga cewa namu fa a tsakiya-tsakiya ma muke, kuma ganin irin yawan ma'aikatan da muke da su sun ninka baninkin ma'aikatan da suke ƙasar Ghana, ko da yake za a ce tattalin arzikinmu ya fi na Ghana. To Afirka ta Kudu fa, wadda ita kuma za mu ce ana cewa tattalin arzikinmu ma ya fi nasu. To in haka ne kaga ma'aikatansu ma suna samun kuɗi fiye da namu. To amma duk ba a nan ma take ba. Abinda da ya kamata ai shine gwamnati ta fito da wani tsari kamar yadda ka faɗa na tabbatar da cewa duk wani ma'aikacin da aka biya kuɗi an gani a ƙasa cewa abin da ya kawo wani abu da zai ciyar da ƙasa gaba.
Mun ga dai matsalar cin hanci da rashawa ana danganta cewa In babu ma'aikata a ciki ba lalle ne ta yi tasiri ba. Shin idan haka ne kuma, me yasa ba a ga ƙungiyoyin ƙwadago suna ruwa su yi tsaki wurin tabbatar da sun yaƙi cin hanci rashawa a ƙungiyance da kuma ta mambobinsu da ke aiki ofisoshin gwamnati? Domin an lura cewa mafi yawan lokuta in aka biya musu bukatu a jihohi ma ko tarayya, sai a karya musu lagon ci gaba da yin wata fafutuka. Ina matsalar cin hanci da ma'aikata a Najeriya?
Faruku, ai ƙungiyar kwadagon Najeriya ba ta ba da bakin magana cin hanci da rashawa ko aikata ba daidai ba. Ai kowa ya ga yadda suka yi zaɓen su na shugabanninsu na ƙasa, inda aka yi tafatali da akwatuna, ƙarshen da aka yi dambe aka ba hamuta iska, ƙarshen ta sai da 'yan sanda suka sa barkonon tsohuwa aka wace, ƙarshen ta aka zaɓi shugabanni biyu kashi biyu. Kuma an san cewa duk inda aka tashi wata maganar zanga-zanga, ta da an ƙauyanta da shugabannin za ka ji shiru, da na jihohi da na ko'ina haka suke. Sa'an nan 'yan siyasar da ake zargi da cin hanci da rashawa, ɗan siyasa in ya zo bai ko san inda aljihun gwamnati take ba, da ma'aikatan gwamnatin nan ne ake haɗa kai a yi sata. Mafi yawa ma 'yan siyasa in suka zo baƙi, ma'aikatan gwamnatin ke koya masu sata. Kuma ina gaya maka, inda aka yi lalata a Najeriya shine tsarin iliminmu ya ba ma'aikatan gwamnati dogaro ga aikin su yi arziki. Ba a arziki da aikin gwamnati. Duk ma'aikacin gwamnati da kaga ya tara arziki, ɓarawo ne, ba na gaskiya ba ne, in dai ba wata sana'a yake ba. Amma aikin gwamnati a ce shi kaɗai kake baka sana'a komi kuma kayan arziki, ƙarya ne, sai in kana ɓarawo. Kuma sun yi yawa yanzu manyan ma'aikatan gwamnati, in kaga dukiyoyin da suke tarawa, su suka ruguzar da tattalin arzikin Najeriya, su suka ruguzar da tattalin arzikin local government da na jihohi, domin su ke kan gaba, su ke koya ma 'yan siyasa duk sace-sacen da ake yi. Saboda haka idan za a yi bincike, mafi yawa duk inda ka ji an yi a gizon albashi ko an samu ma'aikatan bogi, su waye ke cin ma'aikatan bogi? Duk ba 'yan siyasa ba ne. Ɗan siyasa bai san wanda aka ƙara ma'aikatan bogi ba, bai san yadda ake a gizon albashi ba. Waɗannan ma'aikatan gwamnati suke koya masu. Kuma duk wannan maganar da ake ta cewa ƙasa kaza ta hai ƙasa kaza albashi, ƙasa kamun ka ce wata ƙasa ta hai wata ƙasa albashi, duba ka gani wannan ƙasar da ta hai albashi, shin ana ma aikin ko ba a yi? Mu ƙasar mu Najeriya ai ba aikin ake yi ba. Saboda haka bai dace ba a aiki kuma ba kira kuma a ce ba gawai ba. Saboda haka aikin gwamnatin Najeriya, idan za a farfado da harkokin ilimi, a yi masu gyara, a dawo da technical school, a dawo da vocational school, tun makaranta ka koyi sana'a, a daina dogaro ga aikin gwamnati. Yanzu ma aikin ma dan talaka bai samu.
To, iyakacin abin da za mu iya kawo kenan a shirin na Idon Mikiya na wannan rana. A madadin Shu'aibu Mungadi da Ibrahim da su na Kande da Malam Nasiru Zaharuddin, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Kamar da aka saba, masu sha'awar kallon mu ko sauraron mu a yanar gizo, idan aka rubuta Idon Mikiya a YouTube za a ga wannan shirin da saura na baya da muka gabatar muku. A yanar gizon Farin Wata kuma muna nan www.farinwatatv.ng. Huta lafiya.